Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kai tsaye, kamar da kake jin mu, shirin ɗan sanda abokin kowa da mu da al'ummar jihar Kano muna tare da ku bisa irin ƙoƙari da kuke yi, musamman a kwanakin nan kun kasa zaune kun kasa tsugunne dan ganin cewa wannan jiha ta zauna lafiya domin kare lafiya da dukiyan al'ummar wannan jiha. Yanzu haka me za ka bayyana wa al'ummar jihar Kano irin nasarori da ake samu wajen ganin cewa wannan jiha ta zauna cikin ƙoshin lafiya?
To alhamdulillah, tunda aka fara wannan shiri ina sauraron ku, kuma ina bibiye da waɗannan muhimman abubuwa da kuke tattaunawa wanda ya danganci ya za a yi jihar Kano ta zauna lafiya. Tabbas duk wanda yake kishin wannan jiha, yake kishin al'umma da suke wannan jiha, ya san cewa waɗannan kwanaki an shiga matsaloli, matsalolin kuma da wato an illata mutane, an cutar da mutane, magana ta gaskiya kenan. Wanda kuma idan ka duba yadda aka ɗauko wannan zanga-zanga ɗin da kuma yadda ta canja salo a jihar Kano da ɗimbin mutanen da suka fito, to ba za mu ce da zanga-zanga ba, da mafi yawanci da niyyar ta da hankali, hargitsi da fitina, waɗanda su suka fi yawa a cikinsu. Kowa ya ga irin abubuwan da aka yi, yadda aka fito ana yi wa mutane ta'adi, ba wani ɓangare ba, tun daga gwamnati, tun daga al'umma, kowa ya zama ya samu nasa matsalan. Wasu kuma harkokinsu na yau da kullum na zuwa sana'o'insu da ba su samu damar zuwa ba, har ta kai ga wasu ma an jikata wasu da dai sauran makamantan abubuwa marasa daɗi. Tun ranar da aka fara shirin wannan zanga-zanga, wato za ka ga yadda mutane abin ya canja salo, aka koma ana ta sata, ana ta ɗiban kayan mutane, wanda wasu a ciki ɓata gari suka shiga suka wuce kan gaba, musamman ganin cewa sai sun yi ta'adin da ba a taɓa irin sa ba a Najeriya gaba ɗaya. Wanda in ka duba cincirin da mutane, duk wanda yake hawa midiya yana ganin irin bidiyon ɗin mutanen nan. Yanzu ka ɗauka cewa yadda suka fito suna wani abin, ka ɗauka cewa babu tsaro, ba jami'an tsaro, me kuke tunani zai faru? To abu ne mara kyau wanda da za a zuwa ce an rasa rai ko an ji rauni bai da amfani. Sai sa shugabanninmu, malamanmu da suka yi duba tun kafin wannan abin ya zo, suka yi hangen nesa, suka ga cewa tabbas akwai matsala, a ƙarshe mu za a bari a ciki. Yau an je an gama wannan abin, wani ya rasa rai, wa aka cutar? Yau an je an gama wannan abin, wani ya ji rauni, wa aka cutar? Yau an je an gama wannan abin, ya zanto a ce wani dukiyarsa ya rasa ta, ya shiga matsala, wa aka cutar? To in ka lissafa abin gaba ɗaya kanmu zai dawo, saboda mafi yawanci aka ce za a taro irin wannan, akwai taron da baka gayyace su ba, su za su zo. To abubuwa ne suka faru mara daɗi ba, wanda amma alhamdulillah zan ce zuwa lokuta mutane sun ba da haɗin kai. Bari irin kayan mutane da aka sata, yadda aka ta kamowa mutane, yanzu haka ba waɗanda muke da su a Bompai sun doshi mutane 500, wanda 500 ɗin nan masu laifi daban-daban, mafi yawanci waɗannan sace-sace na kayayyakin mutane. Za a ga harshe lamun wanda ya san fa akwai inda aka san da kayan mutane ko a gida, kai in ka ga wani ɗanka ko wani ɗan gidan ya kawo, a yi ƙoƙari a sanar 'yan sanda su zo su kwasa. To haka muka kuma mutane da yawa za ku ga sun ba mu haɗin kai na wannan aiki da ake. To abin da za mu ja hankalin al'umma shine yadda abin nan ya ɗauko, in an ce zanga-zanga fa, to yanzu abin ya canja salo. Wasu da dama fitowa za su da niyyar zanga-zanga, dama neman hanya suke yi. Kun manta da yadda muke ta fama da 'yan daban nan masu kwacen waya, kullum ba zama ba bacci, kullum haka muke yawa a garin nan. Wasu ma sun da muka ban mahaukata, a kira mu nan, a kira mu nan. To abu ne da ya kamata a ce muna ci gaba da samun haɗin kai na mutane, sannan kuma ana yin abin da ya kamata. Haka zalika kuma a al'umma za mu ƙara jan hankali. Akwai abin da ya faru wanda abu ne ba daɗi, bai maka in ne tunanin yin magana akan sa ni kaina ba na jin daɗi, abin da ya faru a unguwar Kurna kuma Rijiyar Lemo. Idan ka duba abin, abu ne mara daɗi. Gwamnati za riga ta saka dokar hana hana zirga-zirga fita.
zirga-zirga,
Sannan wasu matasan suka yi yunkurin dole sai su fito, wasu dama da haushi a ransu, musamman na wasu a wannan yankin da suka yi yunkuri su fito sata aka hana su. Saboda haka sai abin yayi yawa. To da waɗanda suka san me ake ciki da waɗanda ba su san me ake ciki ba, duk aka taho, dubbannan mutane suka fito. Duk wanda ya ga bidiyon, abu ne ma da kai in ka ga wannan kai ka ɗauka wani yaƙi ake yi, ba kyan gani. Saboda a ce abin akan mu zai faru. Yanzu idan ka duba irin ta'adin da aka yi, to yanzu fa duk wannan ta'adin da aka yi din, musamman ta'adin kayan al'umma, kayan al'umma kan titi da aka lalata, ma'aikatu da aka faffasa, duk kayan gwamnati ne mafi yawancin su. To kuma kuɗin gwamnatin fa za a yi amfani da shi. Yanzu wannan kuɗin gwamnatin da biliyoyin kuɗin da aka kashe aka gina wannan abubuwan fa, me ko yanzu a yi mutane al'umma fa aiki fa da su fa za a karkatar fa a ce za a yi waɗannan gyare-gyare din. Wani guri an ci an saka wuta.
Kuma aka duba ma'aikata, an samu da farko da aka fara ba a samu wani attack tsakanin ma'aikata da al'umma ba. To amma sai abin yake neman ya wuce gona da iri. Zaka ga cewa waɗanda suka shiga sakatariya ta Audu Bako, akwai kotu da suka shiga suka ɗebi bindigogi. Bindigogi, Allah fa ya saka bindigogin nan ba sabi sabi ba ne, ma'ana ba waɗanda akwai harsasai a ciki ne waɗanda muka kama su da su wanda za a iya harba ba. Suna ganin AK-47 suka jida suka fita da su a guje, wanda an kama mutane an sami AK-47 guda biyu. To irin waɗannan ka ɗauka cewa bindiga suka samu mai kyau, me kake tunani zai faru? Me kake? Ba ma abu ne mai daɗi ba.
Ba daɗi.
Saboda an samu waɗannan abubuwa din, kuma bayan an same su an kama waɗanda suka yi. Wancan kuma da Rijiyar Lemo da Kurna, tabbas mun samu kira daga 'yan sanda a hedikwata akan cewa fa ga wasu matasa suna rufarwa police station ta Rijiyar Lemo. Akwai 'yan sanda ma an raunata su, ina tabbatar maka da cewa har da DPO ma an raunata shi. Sannan kuma ga bindigogi a nan, sannan aka fara jifa da makamai. To ba kai ba sai an ga maka ba, mutum fa kare al'umma yake. Sun yi ƙoƙari na farkon da suka fara wannan attack din, idan suka yi attacking police station, saboda haka kaga sauran attacking na al'umma kuma ya zama musu da sauƙi. To abin ya kai aka tsaro, akwai jami'an tsaro da suke kusa, ba iya 'yan sanda ba, daban-daban suka zo don kawowa ɗauki, wanda kuma a gurin nan aka yi yunkuri aka kwantar da ta ba. To sai daga baya muke jin labarin ai fa an kashe mutane. To kai ka ji labari irin wannan ta faru, matsalar irin wannan masifa in ta taso, duk wanda sani, musamman iyayenmu, shugabanninmu wanda suka daɗe suna ganin abubuwan da yawanci suke jan hankalinmu ma kafin a yi, sun san irin wannan abubuwan. Haka kawai idan masifa ta taso, wanda bai ji ba bai gani ba sai ga ta shafe shi. Wani yana can shi bai ji ba bai gani ba sai daga ta shafe shi. To na farko da suka yi fito wannan dubunnan, duk da cewa an hana fitowa din, sannan kuma suka fara illata jami'an tsaron nan. To su kansu kare kansu wani abu ne aiki. Ba za ka bari kana zaune da bindiga wani ya zo ya kashe ka ba. Kuma abu ne mai daɗi ba. Sai daga baya muka ga mutane suna tura rahoto, ai an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. A'a, to sai abin ma mu kan mu ramu ma ya ɓaci. Abin da ya kamata a ce an yi shi salin halin ma an wuce. Abin da ya kamata a ce an yi biyayya, to ya jawo masifa ta zo an rasa rai. To sai muka aje kuma muka ɗauke shi a gefe, saboda yanzu masifar ya bar tunanin mutane ma, ya kuma an rasa rayuka na mutane. To duk wani mai imani, duk wani mai hankali, ko me ya faru ko me aka yi, sai an ce an rasa rai, dole ka tausaya, kuma ka san dole akwai matsala. To wannan ce ta sa zaka ga da muka ga wani abin sai muka ce to abin da ya kamata mu yi, mu tsaya mu fuskanci me ya faru din.
Na'am.
Rahoto da aka gaya mana shi kaɗai ba za mu yi aiki da kansa ba, saboda an gaya mana rahoto ga abin da ya faru, duk da mun san akwai dokar aiki da me tace, musamman kare kai idan ana yunkurin harkar maka irin wannan. To amma duk da haka din akwai yanayin aikin mu, akwai abubuwan da ake dubawa. To da muka samu rahotanni a gurin mutane sai muka ba ma lokaci ne da ya kamata mu ta magana ba. Mutane suna ta posting a ce ai ka an yi kaza a Kurna, an kashe wani, an yi kaza, an yi kaza. Sai muke ganin biyu ma daban-daban. Wasu a cikin mutane suke ce a mu fa a gaban mu yan sandan nan ga fa abin da aka yi yunkuri aka yi musu, yi musu adalci. To abu ne da koma dai me ya faru, hakki ne akan mu mu ware komai, mu tabbatar da komai, mu kuma bincika komai. Wani abu da ya faru yanzu haka mun fara bibiya, saboda dole sai ka tattara duk wani bayanai da ya kamata kafin ka fito kana magana akai. Ko yanzu da nake magana ina dan magana ne saboda rahotannin da muka dan fara samu daga yan sandan farko, da abubuwan da maza al'umma ma suna sassakawa a media.
Eh.
To kaga tun da kaga ana sa irin waɗannan abubuwa, to abu ne da kai kanka sai an ji hankalinka, kuma me ya faru ya kamata a nutsu, a tsaya a fuskanci abu me ya faru. Dalilin fuskantar al'umma, mu zauna da su. Jami'an tsaron nan fa an kawo su ne saboda 'yan sanda, an kawo su ne saboda idan ba al'umma a gurin nan ba abin da za ka yi jami'an tsaro.
Saboda al'umma. Sosai kuwa.
Duk wanda ya ga abubuwan nan, ka duba dubunnan mutanen da suka to da ganyayyaki, kai yanzu wannan in suka shigo gari, ai Allah da ya kiyaye.
Da gaskiya gaskiya.
Allah ya kiyaye. Kuma an sa dokar kar a fito. To sai ka rasa me yake faruwa.
Kar a fita.
Kowa fa ya san yanayi da ake ciki, kuma kowa ya san masu zuciya mai kyau wanda suka yi yunkurin fitowa zanga-zangan nan da niyya ta ƙwarai. Kowa ya san manufarsu, suna da manufa mai kyau da yanayi da ake ciki, suna da manufa mai kyau da za su isar da sako.
Na farkon nan kenan.
To amma kuma yanzu to sun fito da wannan manufa, su kuma waɗannan ɓata gari sun fi su yawa, sun ninninka su, sun shiga ciki. To ya za ka gane abu?
Haka ne ba guda kama kana da tambaya ko?
Masifa sai ka ga irin wannan abu ya faru yanzu mu al'umma hankalinsu ba a kwance ba.
To PPRO.
Dama tambayar da zan yi ma kuma ka riga ka ba da ansa ta akan maganar wato Kurna da abubuwan da ya faru, sai dai kawai su waɗanda suka ibi kayayyakin wato al'umma, menene makomarsu?
To Duka sun tattara su. Za ka ga gwamnatin jihar Kano ta turo mana wakilai a jiya ɗin nan, daga wato wanda suka wakilci akwai chief of staff, shugaban ma'aikata Wada Sagagi, ya yi runduna.
Eh.
A rundunar nan akwai kwamishinan shari'a, wato Honorable Barrister Dederi, da kuma kwamishinan yada labarai Alhaji Baba Ɗantiye, haka zalika kuma wato da DG na Special Services ya by Marshal Ibrahim Umar Tayad. Duka sun zo sun ga waɗannan matasa da yawanci ba ma iya matasa ba ne, har da manya, har da mata, har da ƙananan yara, duk sun gan su, sun ga kayan da suka yi. Farko abin da suka fara yi, sun san cewa mu kanmu muna tashi hankali, kar ka wa'annan aiki da wa'annan yanayin masu san ba ƙaramin ƙoƙari suke ba. Jiya har addu'a suka yi mana, Allah Ubangiji ya fitar da ku, Allah ya taimake ku, Allah ya kare ku. To duk wanda yake aikin nan namu aiki ne da mu kanmu sai mun yi haƙuri, kuma sai mun danna zuciyar mu, kuma sai mun ci gaba da ganin al'umma a gaba. To saboda da sun gani mun gama magana da ya kamata, duk gaba ɗayan su za a gurfanar da su a gaban kotu da duk aikin da suka yi. Su kansu wancan ɓangaren Rijiyar Lemo waɗanda suka fara tada rigimar nan da suka ja wannan masifa, akwai an kama waɗansu, kuma yanzu haka abin da za mu yi shine ci gaba da tattara duk bayanan abin da ya faru din. Sai mun kalli bayanan mun ga abin da ya faru tukunna, sannan sai mu ga abin da ya kamata a yi da dai rahotannin da muka tattara.
Da kuma dawo da ragowar kayayyaki da yake hannun al'umma.
Yawwa, ni ma yanzu
Yanzu haka na gaya maka gida gida har yanzu ana ci gaba, masu hankali da tunani duk suna ba mu rahoto, ana zuwa ana ɗebowa.
Wato dai ƙofar ku a buɗe take, duk wanda ya ji labari ya ƙoƙari.
Kaya a wani wuri a sanar to in a gidanka ne ba da kayan yara kai ga DPO ku ɗauko ku kawo mana police station ku tafi. Kayan ake so a yi mayar masu hakin.
A mayar masu hakin.
Kayan nan a ranar da abin ya faru wani fa a kwantar da shi aka yi asibiti.
La ilaha illallah.
To ita masifa in aka fara ta irin wannan ba a sai da za ta kare ba.
Gaskiya ne.
Abin da zai fita kai shi, abin da zai fi baka tausayi shine waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To saboda haka da Allah a ci gaba da haƙuri, mu ba ka haƙuri, duk abin da zai ci gaba da kawo mana fitina addu'a ce maganin sa, kuma mu kula duk abin da zai haɗa mu faɗa musamman da jami'an tsaro da Allah mu kiyaye shi. Jami'an tsaron nan mu suke wa aiki, sun yi daidai ba su daidai ba namu ne.
Yi haƙuri, lokaci ne ba.
Ba da haɗa kai ganin cewa an ƙara gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma su gane abin da suke. Yanzu to ka to kai ka ga jami'in tsaro da ɗan sanda ka fara jifansa, ne kake tunanin zai yi?
To dole ya kare kansa.
Gaskiya ne.
Dole ya kare kansa.
Sai fara an ba mutum da AK-47, mu 'yan sanda ne, ni yanzu ko ka ga yana da jami'in tsaro ɗan sanda, in na ganka da bindiga ma a lafiya lau mu wuce. To kai wayannan fa suna kare al'umma ne fa.
Sosai kuwa.
To suna kare al'umma, kai kuma ka zo ka ce wa'anda yake kare al'umma za ka yi musu wani abu.
Yanzu yau gashi an dan sassauta daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2. Ita wannan doka tana nan ƙarfe 2 za a garkame gari kenan.
Eh, kamar yadda ka ji sanarwa daga mai girma kwamishina na yada labarai, wato Alhaji
Baba Halilu Danti.
Bayan MNI, da ya sanar da an buɗe garin nan daga safiyar nan ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 na rana, wanda kuma daga ƙarfe 2 za a ƙara kulle gari.
To me kiran ka ga al'umma yau?
Ai gudun rufe wanda ake saboda irin wannan matsalar da ta faru a Kurna. Yanzu da mutane sun ji tsoron Allah, sun yi haƙuri, ba haka kawai gwamnati take rufe garin nan ba. Gwamnati tana rufe garin nan don gudun irin wannan masifin da za su iya tasowa. Ba ma wasu duk da an saka dokar, su tunanin su karya dokar za su fito da wata manufa daban, ba ma abu ne mai daɗi ba. Abin da zai bata ka takaici waɗanda su kuma suka samu tsautsayi na wannan abun saboda dalilin waɗannan wanda suka fito ba sa son zaman lafiya. To ba abu ne mai daɗi ba, kuma yanzu haka muna ci gaba da bibiya daga nan cewa an tsaftace jihar nan kuma da ci gaba da zaman lafiya insha Allah a jihar Kano.